Ka yi alwashi, ka ɗora ma kanka cewa watan Ramadana nan da zai tsaya, to in Allah da ni ko ba zan yi saban Allah ba. Sannan yana daga cikin abin da ake yin tattali da shi, tuba daga zunubai. Shi lokacin wata Ramadana wata tama ce Allah ta'ala ya ba mu don mu kuɓuta, mu yi watsi da duk abubuwan da suke na al'ada mummuna da kuma halaye marasa kyawu, da kuma yi maka yi marayukan musaiti zuwa ga abin da Allah ta'ala yake so kuma yadda da shi. Da haka wata Ramadana wata ne na tuba, wata ne na barin saban Allah. To wai wanda bai tuba a cikin wata Ramadana ba, to yaushe yake son ya tuba? Ya ku yan uwa musulmai, lokacin Ramadana lokaci ne wanda zai ja hankalinmu ya maida shi zuwa ga raya salloli guda biyar a cikin jam'i. Ka yi ƙoƙari in Ramadana ya shigo, duk sallar ka da za ka yi guda biyar ɗin na a kowace rana, yi ƙoƙari ga cewa ka yi ta a cikin jam'i kuma a masallaci. Watan Ramadana wata ne wanda za mu yi tattali ya koya mana karatun Alƙur'ani. Ana son yawan karatun Alƙur'ani a Ramadana. To idan watan Ramadana ya zo, mu shirya, mu shiri na yadda za mu karanta Alƙur'ani a ciki, mi tsari na ya za mu sabka, ya mi muke so mu haddace ko mu karance na Alƙur'ani. Sabka ɗaya za ka iya a Ramadana, a sabka biyu ne za ka iya, ko uku ce. Ka auna da lokacinka wanda kake da shi da hidindiminka, sai ya ga sabka nawa za ka iya a cikin watan Ramadana. Hakanan lokaci ne wanda za mu yi tattali na yin sadaka, saboda ana son yawan sadaka a cikin watan Ramadana. Shin adashe za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Asusu za ka yi wanda za ka samu kuɗin da za ka yi sadaka da su? Wannan kai ne za ka tsara ma kanka. Yana da kyau kai wannan tsarin. Kar ka bari Ramadan ya shigo tun daga farkonsa har ƙarshe a ce kai ba kai sadaka ko da da ₦10 ba ce ba. Kai wannan tsarin. Sannan lokacin Ramadana lokaci ne wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ya raba mu da waɗansu abubuwa wanda ba su da kyau. Domin da yawa daga cikinmu idan Ramadana ya shigo suna aje waɗansu laifuffuka da suke aikatawa. Kamar wani yana shan taba sigari, sai ce Ramadana ya shigo ba zai sha ba. To ka ɗauka in kana cikin irin waɗannan mutanen, to yanzu Ramadana ya zo ka daina, to har bayan Ramadana ma sai ka yi tazarce ta haka, sai rautar Ramadana ya raba ka da shan abin da bai dace a ce kana sha ba. Watan Ramadana wata ne wanda ya kamata ya koya mana yadda za mu dinga tsara lokutanmu, ya zamanto muna da tsari a lokacinmu. Karfe kaza zuwa kaza ina so in yi kaza, ƙarfe kaza zuwa kaza kuma kaza ne nake so in yi. To ba wai cikin Ramadana.